Da aka nuno shi a zaman majalisa ya tashi yana bayar da bayanan yadda za a kawo ƙarshen wannan matsala ta rashin tsaro da ake fama da shi a wannan jiha.
Gaskiya ne.
Sai gashi an ga ya ɓalle da kuka da hawaye a wannan zaure na majalisa, wanda ya kaɗa zukatan al'umma daban-daban. A wannan lokacin waɗanne abubuwa ya yi ƙoƙarin ganin ya yi matsayinsa na wakili a wannan jiha da ake ganin ana cikin wannan mawuyacin yanayi, domin ganin abubuwan da ya gabatar a majalisar ya kai gaci kuma ya sauka ga waɗanda aka yi domin su?
To, na farko dai ya nuna damuwa akan al'ummarsa. Duk da ina majalisa, bai ce idan jifa ya huce kansa kan kowa ya faɗa ba. Saboda ya san rayuwar mutanensa, ya san yadda i bar su. Wannan kukan na tausayi ne da damuwa da halin da mutanen Borno suke ciki da halin da mutanen North East suke ciki. Sannan ya ce kuma ina roƙo Senate President i kafa kwamiti na aje a duba halin da al'ummarsa suke ciki domin a kawo musu gudunmawa. Ba su da wajen kwana, ga iyali yara ɗaruruwa ba su da iyaye an kashe su, sannan babu ilimi a tare da su, sannan wajen da aka tanadar musu irin makarantu ɗin nan da sauransu, za ka ga cewa sun cika. Don haka ina da buƙata a kai gudunmawa wannan waje. Wanda ba na mantawa, a wannan lokaci shi kansa Senate President na wannan lokaci ya tausaya wa Kashim, ya ce ya yi mamakin kishin jama'arsa da Kashim ya nuna. Wannan yana zubar da hawaye saboda baƙin cikin abin da ya samu mutanensa. To kaga a taƙaice a wannan lokaci an yi wani abu ƙwarai da gaske. To wannan shine ya kawo Kashim daga sanata, sai Ubangiji ya ce a'a, yanzu ma zan baka mataimakin shugaban ƙasa da yadda ta. Sai gashi kuma Allah ya bashi mataimakin shugaban ƙasa da yaddarsa subhanahu wata'ala. Aka yi ticket Muslim to Muslim a cikin jam'iyyarmu ta APC mai albarka. Ba na mancewa, kai ma ɗan jarida ba za ka mance ba. Allah ya ba Ahmad Bola Tinubu mulkin Najeriya, amma a arewacin Najeriya ba Tinubun muka ringa wa ba. Kashim da ike ɗanmu, ubanmu, yayanmu, ƙaninmu, shine muka zaɓa, ba wai Bola Tinubu ba. A wannan lokaci duk wannan Bola Tinubu ya ɗauka arewacin Najeriya, matuƙar ba musulmi ba ne, wallahi APC ba za ta ci zaɓe ba. Amma sai i zama Allah ya sa rizik ɗin Kashim Shettima sitarsa a tsaye take. Wannan Allah ne ya tabbatar masa da wannan, ba wani ba, da kuma addu'ar iyaye. Aka ɗauke shi ya zama mataimakin shugaban ƙasa. To yau gashi ya zama mataimakin shugaban ƙasa, kuma da yadda Allah subhanahu wata'ala gobe zai zama shugaban Najeriya bayan Bola Tinubu ya gama, da yadda Allah subhanahu wata'ala.
Kalli wasu daga cikin abubuwan da ya fara aiwatarwa matsayinsa na shugaban kwamitin tattalin arzikin wannan ƙasa kuma mataimakin shugaban ƙasa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Baya kaɗan zan mai da kai. Tunda akwai turka-turka da aka yi a wancan lokaci da ya kammala wa'adinsa na biyu zai bar jihar, kuma sannan ana kikikakan wanda za a ɗauko a matsayin wanda zai maye gurbinsa.
Babu laifi. Haka ne.
Waɗanne hanyoyi ya bi, tunda an ce shi kansa ma
SAS.
Ɗayan.
Professor Zulum.
Zulum. A lokacin an ce ba ma a tunanin yana cikin jadawalin waɗanda za a zaƙulo a matsayin wanda zai gaje shi.
Gaskiya ne. To ai ka san
Amma sai gashi ya kai hankalinsa kansa kuma ya zaƙulo shi.
To ai abin da isa
Yanzu gashi ana magana cewar ya yi fice a cikin gwamnonin wannan ƙasa.
ai abin da isa ya ƙware wajen mu'amala. Kashim ina da watan tunani da basira da hankali da kuma mu'amala ta ka gane waye mutum waye ba mutum ba. Ai duk da aka gama din sai ice akwai wani malamin makaranta, Professor Zulum, shine idace da Maiduguri, zan ɗauko shi, shi na ba takarar gwamna. Kuma duk Maiduguri babu wannan ake jin daɗi da zama gwamnansa irin Zulum. Har gobe Kashim Shettima ana shi masa albarka, kuma har gobe ina biyayya da SAS mai gidansa na farko. Amma yanzu Allah da iko yake, ka san zaka iya haifar ɗa ma izo kuma ifi ka ɗaukaka, tsari ne na Allah. Yanzu ɗaukakar da Allah i ba Kashim bai ba SAS ba.
Sannan kuma Zulum ɗin nan yau ya fitar da Kashim kunya uwa, inda ya ce da mutanen Maiduguri, zan ɗauko muku da mutumin da ba zai ba ku kunya ba, ba zai bani kunya ba. A yanzu a gwamnoni a arewa gabaki ɗaya babu irin Zulum wajen damuwa da al'ummarsa, wajen damuwa da jiharsa, wajen damuwa da iga ya tsare mutuncin addinin Musulunci da na Kirista da malamanmu na Musulunci da malamanmu na Kirista da kuma sauran sarakuna da su Shehun Borno da majalisarsa. Babu wannan ya fitar da Kashim kunya irin Zulum. Yanzu Zulum duk abin da Kashim ya yi, ya zo ya maye gurbin Kashim. Inda Kashim ya taka kafa, Zulum ya zo ya sa kafa a wajen. To dukkan su waɗannan Allah ne yi musu albarka. Kuma ina tabbatar maka Kashim Shettima, duk ranar da aka ce ya zama shugaban Najeriya, da yadda Allah za a yi shugaban da ba a taɓa yin sa a demokuraɗiyya wajen tausayin al'umma da kishin ƙasa da sanin tattalin arziki irin Kashim Shettima ba.
Kar ka fara kamfen. Lokacin kamfen bai yi ba.
Ko lokacin kamfen bai ba, aini ina faɗa mutane da saboda duk abin da nake faɗa mutane akan Kashim, babu wanda ya isa izo ya ce muna ƙarya ne.
Insha amma misali shi Zulum ɗin can fa, ka ce baya cikin waɗanda su ma ake tunanin za a bawa wancan dama.
Ƙwarai da Ƙwarai da gaske.
To amma sai gashi misali wata 'yar dabaru yayi na a bi ta ƙarƙashin ƙasa wajen kamun ƙafa a samu a saka a ciki.
Kawai ko Alama sanayya. Shi kansa ma ai shi bai taɓa tunanin ma zai zama gwamnan Maiduguri ba, shi profesa. Amma saboda ya san shi, duk mutane da ka sani masu kishin ƙasa da kishin Borno, idan ka samu Kashim zai lissafa maka su kaf, ko a ƙauye suke ko a birni suke.
Ya san su?
Saboda ya san su, saboda mu'amala, saboda kuma bincike, research. Don haka ya san su, kuma ina da mu'amala da al'umma. Ka san idan kana da mu'amala da al'umma, za ka samu labaran da duk kake da buƙata. Amma idan baka da mu'amala da al'umma, ba za ka cimma burinka a wajen zamantakewa na al'umma ba. To alhamdulillah, Kashim Shettima ya fitar da mu kunya. Yanzu kuma zama shine jagoran arewa a siyasa, sannan kuma shine jagoranmu a shugabanci. Yau kowa ya kai a arewa, Kashim shugabanka ne. Ko ka yadda ko kakka yadda, ko kana jama'iyya ɗaya da shi ko baka jama'iyya ɗaya da shi, Kashim shugabanka ne. Yau Kashim shine shugaban jama'iyyar APC.
Shugaba kuma?
Kwarai da gaske, a arewacin Najeriya.
Ko dai jagora.
To jagora, ka gyara mini, alhamdulillah.
To amma misali
Ina zuwa tukuna. Jagora a arewacin Najeriya Kashim ne. National chairman kuma shine Allah iba dattijo Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ina zaka je gyara jama'iyya, ina kake ɗinke jama'iyya, ya zama gyattai wajen watan Eh, ka san gyattai shi idan ƙorai sun fashe shine ike harhaɗa su ya ɗinke su.
Gyattai kuma.
To yanzu Ganduje ya zama gyattai wajen gyara jama'iyya, duk inda ta ɓaraka yanzu ina nan da basillarsa ina ɗinkewa.
Ba yanzu ɓaraye ba sa nan ba a amfani da su. Fulani ma robobi suke amfani da.
A'a, shi yanzu wannan abin nan ɗin ai yana nan a hannun Ganduje. Ka san mutumin da ne.
Da basillarsa.
Mutumin da ne, ina da basilla, ina da kayan zamani, watan kamar a ce ina da abin da zamani zo da shi, yana da abin kuma da gargajiya ta zo da shi, kowanne akwai lokacin aikinsa. To haka Ganduje yake. To haka jagoran jam'iyyarmu ta APC a arewacin Najeriya a siyasance, Kashim Shettima. Don haka kamar yadda na faɗa, Allah zai mai da ƙoƙo masaki insha Allah, kuma mutanen Najeriya za su yi mamaki. Shi isa a wannan shekaru da Allah i bashi masu albarka, gwalagwalan shekaru, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shekarun da za su zo nan gaba su fi waɗannan albarka a tare da 'yan Najeriya, domin ni ba Kashim nake wa munna shekara 57 ba. 'Yan Najeriya da arewacin Najeriya da mutanen Maiduguri muke wa junanmu munna akan gwaninmu wannan yake da tausayinmu ya cika shekara 57. Kanmu nake wa munna ba Kashim ba. Kuma nan gaba shekarun da za su zo, za su zo masu albarka, domin na san Kashim kamar yunwa ciki na wajen damuwa da arewa, wajen damuwa da addininsa, wajen damuwa da wanda ba addininsa ba ma, e kare a zama uwa ɗaya uba ɗaya. Shi isa kafin ya zama mataimaki, kafin ya zama a zaɓe shi mataimakin shugaban ƙasa, da an zaɓe shi mataimakin shugaban ƙasa, ba inna bai je ba gidan manyan mutane, sarakuna. Kuma idan aka yi rasuwa sai kaga Kashim, idan aka yi ɗaurin aure sai kaga Kashim, duk abin da aka yi sai kaga Kashim.
Saboda ba mutum ne mai girman kai ba, ba za ka san Kashim mutum ne ba sai ka raɓe shi kusa da kusa da kusa, za ka san Kashim lalle abin da nake faɗa al'umma, Kashim ya huce nan. Shi yasa muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala isa albarka a wannan rayuwa ta Kashim. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ƙarfafe shi, ya riƙo da hannayensa gamman da Allah ya naɗa masa aka, sannan kuma i bashi, i ɗora masa nauyin na kaya. Allah Ubangiji ya bashi ikon saukewa. Allah ya dibanci al'amuransa, Allah ya iya masa, Allah kada ya bar shi da iyawarsa. Kuma ina wa 'yan Najeriya fatan alheri da wannan gwalagwalan shekaru na shekara 57 da Kashim ya yi.
To kwamanda, bayan wannan magana da kai aka.